Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Daughter, kukan ya isa haka. Da za a nuna wa Asma kukan da kike yi a yanzun, da ta yi miki magiyar ki daina, ki mata addu'a domin shi ta fi buƙata. Ki daure ki bi ta da addu'a, wannan shi ne ƙaunar da za ki nuna mata. Durƙusawa Safwan ya yi a ƙasa a gabansu, ya riƙo hannunta kamar zai yi kuka ya ce, "Gaskiya Mami ta faɗa Munirat, ba wannan sakamakon Asma ta cancanta daga gare ki ba. Ba ki ga Abbas ba? Haka ya fara irin yadda kike yin nan sai da ya rasa nutsuwa kwata-kwata. Amma tun da ya haƙura ya bar wa Allah komai ya fara yin abin da ya dace. Sai nutsuwarsa ta dawo ya ci gaba da bibiyarta da addu'o'i. Ke ma me zai hana ki faɗi ko da addu'a ɗaya ne yanzun wa Asma? Hmm? Tana sheshsheƙar kuka ta kalli Abbas da yake tsaye harɗe da hannaye yana kallon ƙasa. Jin wani sabon kukan ta yi, ta kuwa rushe da kukan tana cewa, "Allah ya yafe miki sister." Amin suka amsa mata yayin da Safwan ya ci gaba da rarrashinta da kalamai na nasiha masu sanyaya zuciya. Kwana 2 kenan da faɗa mata mutuwar Asma, duk ta jeme ta yi rama, idanunta sun yi luhu-luhu. Zaune take tana tsiyayar hawaye tana kallon hotonsu da Asma rungume da juna suna dariya. Hoton a Gombe suka yi shi a cikin ciyayin da suke kusa da gidan su Asma. Rushewa ta yi da wani irin kuka ta fara cewa, "Bestie, ya za ki min haka? Me yasa kika tafi kika bar ni? Me yasa ba ki bari mun rayu tare har tsufa ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuka take yi sosai tana shafar fuskar Asma. Turo ƙofar aka yi. Ya Safwan ne da kanshi, shi da baya shiga ɗakinta bai mata magana ba. Ya ƙwace hoton ya ajiye, ya ciro handkerchief daga aljihun rigar jamfarsa. Ya share mata hawayen sannan ya ja hannunta suka fice falo. A shirye ta same su dukkaninsu cikin shirinsu na tafiya Gombe. A jirgi za su je, shi ya sa ma ba su yi sammako ba. Yana riƙe da ita har suka shiga mota aka fara tafiya, kanta na jikin kafaɗarsa. Hannunsa ya ɗora a kan nata yana shafawa a hankali cikin sigar lallashi har suka iso airport. Yanzun ma hannunsa cikin nata suka shiga jirgi. Ga gurin zaman shi ga nata. Su Mami da Dad sai Sufyan da Abbas suna baya, jirginsu bai daɗe da tashi ba ta yi barci. Kallon fuskar ta yi sai ya ji hawaye sun cika masa idanu. Ya ciro handkerchief ya goge hawayen ya jingina da seat sosai yadda za su sake, ya lumshe idanunsa. Ganin Munirat da mahaifiyar Asma ta yi ya dawo mata da rasuwar Asma da ya ɗau lokaci sabo dal. Hatta ƙannen Asma, Usman da Muktar sai Rabil da Nadiya suna ganin ta kuka suka fashe da shi, suka rungume ta. Ita ma rungume su ta suka yi ta kuka tamkar yau aka yi mutuwar. Baban Asma dai ya yi ƙarfin hali amma idanunsa ya yi jazir. Don bai iya magana da Munirat ba ya fice tare da su Dad. Ko a zaure ya daɗe shiru kafin ya iya buɗe baki ya yi magana. Nan ma sai da Dad ya ce, "Haƙuri fa za mu yi Malam Salihu. Abu ne da ba mu da tsimi ba mu da dabara a kansa. Allah ya yafe mata ya sa aljannar Firdaus ta zama gida a gare ta." Amin Alhaji, ba mutuwar ta fi ɗaga min hankali ba. Yadda wasu abubuwa suka faru kafin mutuwar su nake kokawa kullum a zuciyata. Alhaji, mun zalunci Asma'u. Muryarsa ce ta yi rawa a ƙarshen maganar, don haka ya yi shiru tare da sunkuyar da kai. "Kun zalunce ta kuma Malam?" cewar Dad. Ƙwallar idanunsa ya mayar ya kalli Alhaji ya ce, "I Alhaji, kuma zan yi ta nadamar hakan har ƙarshen rayuwata." Subhanallahi, ai bai kamata ka ce haka ba. Wane irin zalunci uba ko mahaifi zai yi wa ɗan da ya haifa a cikinsa? Shiru Malam Salihu ya yi yayin da gurin ya tsit, sai da ya nisa ya ce, "Wato Alhaji." Mama, don Allah ki faɗa min wane ne shi? A ina yake? Wallahi na rantse sai na ɗau fansar ƙaunar da take tsakanina da Asma. Sai na hana shi jin daɗin rayuwarsa. Idan shi a ɓoye ya yi komai, ni na yi alƙawarin sai na nuna shi a duniya gaba ɗaya saboda tozarcin da zan masa. Sai na ƙasƙantar da shi. Munirat kenan take faɗin haka wa mahaifiyar Asma cikin matsanancin kuka saboda labarin Sanadiyyar mutuwarta da aka ba ta a yanzu. Mama tana sharar ƙwalla ta ce, ba ki da hujja a kan komai Munirat. Ki bar wa Allah komai domin mu ma gare shi muka mayar da komai. Zai isar mana. Jijjiga ta ce ta ce, ki faɗa min mama. Wallahi ni ba zan bar shi da Allah ba sai na ɗau fansa ko da a bakin rayuwata ce. Janyo ta mami ta zuwa jikinta don ta ga kamar ba ta san me take yi ba, ma'ana ba ta cikin hayyacinta. Yi shiru mana Munirat, ba ki ga kin ɗaga wa mamar taki hankali ba ne? Ki kwantar da hankalinki, a duk inda yake wata rana za ki san shi. A hankali, kin ji? Ba sai wata rana ba mami. Ba zan kai wata ranar ba matuƙar ban san sunan shi ba. Mutuwa ni ma zan yi, don Allah ki ce su faɗa min. Najib sunan shi, ɗan gidan Mr. Dawud, mai kamfanin Silbadi. Mu kam ba za mu iya jayayya da shi ba, shi ya sa muka bar wa Allah komai. Muktar kenan yake ba da amsa wa Munirat. Tasowa ta yi daga jikin Mami tana bin Muktar da wani irin kallo. Yayin da kukanta ya tsaya cak, ta ce, Silbadi. Mami ma da matsanancin mamaki da wani yanayi daban ta ce, Mr. Dawud. Eh, kun san su ne Mami? Cewar Muktar yana bin fuskarsu da kallo. Mami ce ta fara magana. Mr. Dawud sananne ne a gurina saboda wani abu da ya taɓa faruwa a shekarun baya. Amma ya aka yi ban san cewa ɗan Mr. Dawud ta aura ba a wancan lokacin? Asma ita ta roƙi a ɓoye muku wannan, ban san me take nufi da haka ba. Kuma ba mu tambaye ta ba, cewar Mama. Munirat da ta tafi wani tunanin ko jin abin da suke faɗa ba ta yi ba. Wata rana airport, saukar ta kenan a jirgin da ya ɗauko ta daga Lagos zuwa Gombe. Tana cikin tafiya riƙe da bag ɗinta a hannu tana neman layin Asma. Wayarta a kunnenta, ba ta lura mutum ya taho ba sai ji ta yi sun yi bumping juna har jakarta ta faɗi ƙasa. Da sauri ta ja baya za ta yi masifa. Sai kuma ta fasa jin Asma ta ɗauki wayar. Ta washe haƙora tana magana da Asma, tana ganin mutum a tsaye amma ba ta kallon fuskarsa don ta ɗan kautar da fuskarta gefe. Ji ta yi an ce, ke ba ki san wa kika buge ba ko? Ki tattara masa kayansa da kika zubar ko jikinki ya faɗa miki. Hannu wanda yake tsaye ƙiƙam ɗin ya ɗaga masa ya fara tafiya ba tare da ya ɗauki wayarsa da ta faɗi a gurin da ID card ɗinsa ba. Kallon banza Munirat ta yi musu ta ja tsaki. Daga can Asma ta ce, bestie, ke da waye? Share kawai boss, share kawai bestie, wasu bushmeat ne za su ɓata rai da rubbish ɗinsu. Ki taho yanzun, ina jiran ki a airport ɗin garinku. Kasancewar zuwan bazata ta yi wa Asma ya sa Asma yin ihu a cikin wayar. Da sauri Munirat ta kashe wayar tana murmushi. Shi ko abokin bugunta da ya fara tafiya, abin da ta ce ne ya sa shi tsayawa cak. Ya kasa ci gaba da tafiyarsa, juyowa ya mata wani irin kallo, ita ma ta banka masa harara ta ce, bushmeat, aikin banza. Sunkuyawa ta tana tattara kayanta ta ji yaron da ke take masa baya yana cewa, ki iya da bakinki kar ya ja miki masifa. Mai kamfanin Silbadi kenan. Na san zafin talauci ke damunki shi ya sa ba kya gane wanda ya isa da wanda ya kasa. Idiot. Kuɗi ya wurga mata a fuska ya ɗauki wayar ogansa ya fara tafiya. Duk da ƙarama ce a wancan time ɗin amma gidan da ta fito ya sa ba ta ɗaukar ƙasƙanci. Kuma ba ta tsoron yin komai don ta san ba abin da zai biyo baya. Da gudu ta sha gaban shi, ji kake kaw ta watsa masa biyar tana masa wani fusataccen kallo. Yana ɗaga hannu zai rama ya ji an riƙe hannunsa. Mu je. Ya ji boss ɗinsa ya ce. Bai Musa ba kuwa ya wuce suka ci gaba da tafiya. Bayan ya mata wani mugun kallo, ita ma cikin ɓacin rai tana bin sa da mugun kallon. Ta sake cewa bushmeat, wai wani Silbadi, banza bawa kawai. Komawa ta ta tattara kayanta tana ta jan tsaki. Ba ta daɗe sosai ba Asma ta zo. Suka tafi. Farin cikin ganin juna ya mantar da ita abin da ya faru, don haka har ta bar Gombe ba ta ba wa Asma labari ba. Kuma wannan ne zuwanta Gombe na ƙarshe don ba ta daɗe da komawa ba ta tafi Rasha domin yin digiri a kan software engineering. Muktar, ka ce mahaifinsa ke da Silbadi? Cewar Munirat bayan dawowarta daga tunani. Eh anty, amma shi yake kula da kamfanin. Yana da abubuwan da ba za mu iya ja da shi ba anty. Shut up Muktar, waye shi? Wane ne shi? Daga shi har kamfaninsa sai na ga bayansu ko da a bakin raina ne. Wannan alƙawari ne. Munirat ta ce cikin tafasar zuciya, can kuma ta tattara ta koma gefe ta haɗa kai da gwiwa. Ta sake rushewa da wani irin kuka. Ba don alfarmar Musulunci ba da ta zare.
Don ji take kamar ta yi ta zunduma ihu saboda wani abu da yake yawo a jikinta. Yake tuna mata cewa Asma ba ta raye. A wani sanadin da ba za ta iya dawo da shi ba balle ta dakatar da shi. Shiru kowa ya suna taya ta hawaye, amma babu wanda ya sake yunƙurin hana ta kuka. A ranar Munirat da iyayenta suka dawo, duk da ita ba a son ranta ba ne. Ta so ta zauna a can, Dad ya ƙi amincewa, a ganin shi za ta dinga ɗaga wa iyayen Asma hankali. Da za su tafi ne ta ce a ba ta diaryn Asma don ta san ta da son rubuta muhimman abubuwa a rayuwarta. Ba za ta gaza rubuta wani abu a kan aurenta ba. Ba iya diary aka ba ta ba, har wasu kayan Asma sai da aka ba wa Munirat. Nan kuwa kukanta ya dawo sabo. Har suka bar gidan ba ta yi shiru ba. Su dai iyayen Asma ranar mutuwar ta dawo musu sabo ne fil. Don haka suka zauna jigum-jigum. Kwance take a kan gado riƙe da diaryn Asma, hawaye suke malala a kan fuskarta. Tana karanta abubuwan da ta rubuta na pure moment nasa har zuwa ranar da suka rabu a airport da suka mata rakiyar tafiyar ta Rasha. Daga nan kuma ta shigo kan kalaman da ta rubuta na kewarta da ta har da guraren da take barin ɗigon hawaye ya jiƙa. Alamar tana hawaye take rubutawa. Sai da ta dakata ta yi kuka sosai har kukan ya daina fitowa da kyau saboda dishewar murya kafin ta ci gaba. Wasu pages ɗin da ta duba babu abubuwa masu muhimmanci. Har ta zo kan wani page da ta rubuta: "Na ɗauka afkawa haɗari zan yi saboda tsananin gargadar gadon da na taka. Ashe dausayi na faɗa mai cike da furanni masu ƙamshi da ƙorama." Ba ta fahimci saƙon ba, don haka ta wuce shi tana sharar ƙwalla. Ta lura ma daga baya Asma ta rage yawan rubutu. Don wasu pages ɗin shirme ta yi ta cin karo da su, wasu kuma zanen heart. Ta danganta hakan da rashin su tare guri ɗaya, amma wani shafi da ta buɗo ya ƙaryata fahimtarta ta farko, domin rubutu ta yi masu alaƙa da zanen zuciyoyin farko. "Bestie, I wish to tell you something. I'm in love." Zuciyarta ce ta ji ta harba da ƙarfi, ba ta san me ya janyo mata hakan ba. Ita dai ba ta son ta ji wanda Asma ta so ba ya Abbas ba ne. Ci gaba ta yi da duba diary. Wani shafi ne ya ja hankalinta sosai. "Bestie, na yi kewarki, na so kina tare da ni in samu wanda zai isar musu da saƙona na cewa ba na son ko da ganinsa. Sai dai na yi farin ciki sau ɗaya tak na rashin ki a kusa. Domin na san daga lokacin da na ce miki ba na ƙaunar ganin shi, ke kuma za ki yi fatan ya bar duniyar saboda ƙiyayyar da za ki masa. Kin ga kamar yanzu da zuciyata ta mato a kansa. Za a samu a tarihi cewa Asma ta so abin da Munirat take tsanar shi. Amma yanzu da ƙwarin gwiwa zan faɗa miki cewa daga kallo ɗaya zuciyata ta kamu da soyayyarsa mai zafin gaske. Bestie, ashe haka so yake da zafi? Za ki tabbatar idan kika dawo kika ga yadda Asmarki ta zautu a kan soyayyarsa. Na san ke ma kina ganin shi za ki ji ya miki tunda ya yi wa Asma." Tsaki Munirat ta wuce wani shafin, sai ta ga an rubuta: "Ki yafe min bestie. Aure a lokacin da ba kya kusa kuma ba ki da masaniya. Ƙaddara ta ce hakan, amma na yi miki alƙawari zan yi miki tsallen kwaɗo idan kin dawo, kuma ‘'yar da zan fara haifa sunanki ne bestie. Idan namiji ne kuwa dole ya amsa Munir. I love you bestie." Ba ta san lokacin da ta yi dariya ba. Sai dai tare dariyar take da gangarowar hawaye. Ta daɗe shiru tana kallon hoton Asma kafin ta buɗe wani shafin. Duk soyayyar da na samu a rayuwa suka kasa wadata ta saboda rashin taka soyayyar. Why Habibi? Dam Munirat ta ji ƙirjinta ya buga, ta rintsa idanu tsawon minti 3. Kafin ta buɗe idanun ta kwantar da kanta a kan diary. Kamar ba za ta ci gaba, sai kuma ta taso ta ci gaba da bin pages ɗin. Duk irin maganganun kenan a ciki, waɗanda suke nuni da cewa wanda take so baya son ta, baya ƙaunar ta. A nan ma ta ga zubar hawaye a kan wasu rubutun. Haka dai ta yi ta tafiya tana hawaye har ta zo kan rubutu na ƙarshe a diary. "Habibi, ina son ka san cewa da soyayyarka zan bar duniyar nan, domin kuwa ina ji a jikina ina gab da barinta. Ko dai rashin soyayyarka ya kai ni ko kuma wata ƙaddarar daban. Ban da tabbas. Wai me yasa ne har yanzu kake nuna min ƙiyayya? Me yasa ba za ka so ni ba Habibi? Me yasa ba zan daina kallon tsana daga cikin idanunka ba? Ko ma dai mene ne, ni dai har yanzu ina son ka, ina ƙaunar ka. Zan yi fatan in ji hakan daga bakinka wata rana." Daga nan babu komai da ta sake rubutawa. A date da ta duba ta ga tsakanin rubutun da mutuwar Asma zai kai wata 7 masu kyau.
Kuka ta fashe da shi ta ajiye diaryn a gefe, cikin kuka take cewa, "Asma ta, da baki so shi ba, da baki ƙaunace shi ba, Ya Abbas ne masoyinki na gaskiya." Kuka ya hana ta ci gaba da magana, haka dai ta kuka har barci ya zo ya kwashe ta. Suna cikin tattaunawa akan wani fayil da ke gabansu ta shigo. Ta sha riga da siket irin fitsararrun ɗinkunan nan, wuyanta ɗaure da siririn gyale, yayin da ƙafafunta da ke sanye cikin high heels. Cover shoes masu tsinin gaske, idanunta kuwa toshe suke da glass. Tana wani tauna cingam ƙaƙas ƙaƙas. Jabir ne kawai ya juya ya kalle ta. Ya ɗan saki fuska ya ce, "You are welcome, miss." Idanunta a kan Najib, ta zauna a wata kujerar da take facing ɗinsu duka. Ta ce, "Jabir, barka, ya kake?" Yana murmushi ya ce, "Komai normal." Gyaɗa kai tai ta ce, "Ya yi kyau, ina son ganin ka idan ka samu time." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.